So a wannan bidiyo zan nuna maka yadda ake gyara matsalar idan mutum yana amfani da Alpha Caller ya ce baya ji ko kuma ba a jinsa idan yana waya. Kamar yadda kuka sani dai, application na Alpha Caller application ne da ake amfani da shi wajen kira, yana da matuƙar sauƙin kira ƙwarai da gaske. To yanzu kai tsaye zan nuna maka yadda za ka gyara matsalar idan ka kira ka ji ba a jin ka ko kuma kai ba ka jin magana. Kamar yadda ga application ɗin nan, za ka ɗan danne shi kamar yadda muke gani, za mu danne shi kaɗan. So in ka danne zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan, daga can sama ga ɗan alamar circle nan, sai ka yi clicking kamar haka ka danna kenan. Idan ka danna zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan gurin, to a cikin waɗannan options ɗin, ma'ana jerukan sunan da aka saka, akwai wani guri za ka ga an saka permissions, sai ka yi clicking akan wannan permission ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. So idan ka yi clicking akan permission zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan gurin, za ku ga ga wani guri nan an sa allowed daga sama. To kun ga an sa no permission allowed. Ma'ana kai wannan application naka na Alpha baka ba shi permission ya komai ba. Baka ba shi dama in an kirawo ka ji ba ko kuma an kirawo a ji ka. Baka ba shi dama ya rubuta maka nambobin wayarka ba wanda za ka dinga sa suna kai tsaye kana danna kana kiran mutane ba tare da ka je ka ɗauko number ka yi copy ka saka ba. Duk baka ba shi kowace dama ba. Saboda haka idan ka duba za ka ga da ƙasa ga wani gurin an sa not allow. To ma'ana duk ka kulle duk wata hanya da za ka yi amfani da ita wajen yin amfani da shi wannan application ɗin. To abu na farko da za ka yi wajen gyara cewa matsalar ba ana ji ko kuma ba a jina idan na kirawo, daga nan ƙasa inda aka saka microphone, akwai gashi nan an rubuta microphone, sai ka danna akan wannan microphone ɗin. Idan ka danna zai kawo ka nan. Kun ga daga sama an sa allow only while using the app. To kun ga daga ƙasa kuma ka ce don't allow, ma'ana baka ba shi damar idan an yi kira ka ji ba ko kuma kai a ji ka. Saboda haka anan za ka ba shi dama idan an yi kira a ji ka kuma kai ma ka dinga ji, sai ka danna akan na farkon nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. So idan ka danna akan na farkon nan, wannan ka ba shi dama a ji ka, kai ma kuma ka ji idan kana waya da wannan application na Alpha. Sai ka yi back. So kun ga ya koma can sama ɓangaren allow, ma'ana ka ba shi dama kenan. In ka yi kira a ji, kai ma an kira a ji ka. Sai kuma contact, shi ma za ka danna, domin idan ka danna shi, shi kuma zai baka dama wajen nuna maka list na contact na mutane wanda za ka dinga dannawa kana kiran su kai tsaye. Shi ma sai ka ce allow, shi ma ka ba shi dama kenan. To shi ma mun danna mun ba shi dama. Bayan mun danna mun ba shi dama, sai mu danna akan back kenan, mu koma baya. So shi ma kun ga ya hau sama ɓangaren allow kenan. Sai kuma phone, shi ma sai mu danna mu ba shi dama. Shi ma sai mu danna akan allow, sai mu back. Shi ma kun ga gashi nan ya hau can sama. Sai nearby device, shi ma sai mu danna. Shi ma sai mu danna akan allow. Shi ma sai mu back. So kun ga duk wasu jerin abubuwa da ya kamata mu ba su dama wajen su samu su dinga amfani da shi wannan application na Alpha don mun ba su dama, wanda duk gasu nan sun hau sama. So wannan a taƙaice shine yadda idan kana amfani da application na Alpha Caller, to waɗannan hanyoyin za ka bi wajen gyara shi wannan application ɗin, musamman idan ka yi kira ba a ji ko kuma kai ba a jin ka ko kuma kai ba ka ji. So wannan hanya za ka bi wajen gyara wannan application ɗin. Sannan kuma kar ku manta muna buɗe sabon small voice, sannan muna sa kati. Shi ma Alpha ɗin muna sa kati, sannan muna buɗe sabo. Sannan ku je ku yi subscribing ɗinmu a channel ɗinmu mai suna Sharifawa Tech. Sannan za ku iya zuwa ku yi following ɗinmu a page mu a Facebook, shi ma mai suna Sharifawa Tech. Kar ku manta kuma ku mana subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing. Mun gode.